Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo da saurare, da fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, sunana Abida Adam Kurama. To, maudu'inmu na yau, na zo mana da maudu'i ne mai ɗan akwai bani ya baka dariya, ka ji haushi ba daɗi, wani ma har ya yi kuka a kai. Maudu'inmu na yau bai wuce komai ba face wasu abubuwa uku da a ko'ina yakan iya faruwa, ko'ina ma yana faruwa. Wato wa'innan abubuwan su ne tozarci, cin mutunci da kuma dizgi. Yes, tozarci, cin mutunci da kuma dizgi su ne maudu'in nawa na yau da nake son mu tattauna shi tare da ku. Da fatan za ku ci gaba da bin mu, kuma kada ku manta da bin comment section, kuna mana comment, sa'annan kuma kuna sharing da danna mana like. Kada ku manta kuma da danna alamar ƙararrawa domin samun notification akan duk abubuwan da muka ɗaura muku. To, bara mu je da tozarci. An taɓa tozarta ka? An taɓa tozarta ki? Yaya kika ji a lokacin da wannan abun ya faru da kai? Ko kuma yaya ka ji lokacin, ko kai ka taɓa tozarta wani, ka zo daga baya ka yi tunanin abin da kai bai dace ba? Ko kuwa kin taɓa tozarta wani, kin yi tunanin abin da kika yi mishi bai dace ba? Ko kuwa dai muna nan dai ba mu canza ba? Domin fa abu ne nan da na sani, eh, ko ina hakan na faruwa, an maka, an mani, an mata, an mashi. Ta iya yiwuwa a cikin gidanku, ko a waje, ko wajen aiki, ko kuwa makaranta, ko kuma akan hanya wani ya dizga ka, ko in ce ya tozarta ka, an baka kunya, wani zai kai shi ga kuka. Ba ma kamar mu mata, kina tafiya akan hanya a zo a dizga ki, ko kuwa ki je wuri da neman offer ko wani abu haka a dizga ki. Abu ne fa da ke faruwa, kuma abin da mutane ba su gane ba shine nan, wai har in ka tozarta mutum wani abin daɗi ne a ciki, baya ga ka sa shi cikin baƙin ciki na rayuwa. A nan mutum zai iya maka kuka nan take a gabanka. Ba fa mata ma zalla ba, akwai wani namijin da ba zai iya ɗaurewa ba. Kuma wannan kukan ba wai dan an ci galaban shi an yi menene ba, abun ne da kai mashi ya riga kukan nan shi ne nan sauƙi a gare shi. Kuma kukan nan da kai kana kwanci, da kai ne nan hawayen ke fitowa, kai kaɗai zaka san yanayin zafin da yake ji, wanda kuma mu mutane duka ba ma fahimtan haka. To don Allah ina da tambaya, menene yana amfanin ka tozarta mutum wa in a cikin mutane, ko ya zo wurinka da wani buƙata ka tozarta shi, ko ka nema cewa a'a sai ka bani kaza, ko sai ka bani kuɗi tukunna in maka kaza, ko ka wulaƙanta shi? Bara kuma mu je ga dizgi. Shin an taɓa dizga ki, ko an taɓa dizga ka? Maybe ta iya yiwuwa biki ne nan za a je, ba a gayyata da kai ba, ka tashi ka tafi, sai a je a dizga ka a ce in gayyan soɗe, ko me ya kawo shi, ko maybe kuna samun matsala da mutum, to yayi irin creating ɗin abu, kai kuma ka tashi ka je. Bayan ka je, ya je ya dizga ka, ya baka kunya, abu ne na kunya. Wani kuma sai an maka dizgin ka dawo gida kai ta dariya kai kai kaɗai. Shin idan wani abu makamancin haka ya taɓa faruwa da kai, wani mataki ka ɗauka? Wani mataki kake son wani ya ɗauka? Shin kamewa kai koko ka tsaya ne nan a'a kun dambata da juna? A dai ni nawa ganin da in ta shawara na, zan iya cewa ka kame, ka bar mutum, wata rana duk sai labari. Mostly ba wai ina faɗin kaman in ce masu arziki ko me ba, da masu girman kai da masu arziki mostly sun fi irin haka. Ta iya yiwuwa ka ga mutum ka nuna ka san shi, sai ya dizga ka, ko ya maka kallon uku saura tara. Kun gane me nake nufi? Ta yadda ku manta, ina jiran amsoshinku a comment section. In ji da Allah, kai da aka yi maka na dariya ne nan, koko abin ya zo ya baka haushi, koko bai maka daɗi ba? Dan Allah, yaya ka ji a lokacin? Ko kuwa da aka yi maka nan take ka ba da amsa, kai ma ka rama, mutum ya ja shi, ko kuwa ka bar mutum da halin shi? Dan kun san mu mutane ajizi ne, dan adam ajizi ne nan. Sai mutum wani in ya maka abun baƙin ciki na ɓacin rai, daga baya sai ya zo yana da na sani. Wani kuma ji yake in ya ganka ma zai ƙara maka. To dan Allah, da wannan abun ya same ka, wani mataki ka ɗauka? Ka ci gaba da kai kanka wurin ne, ko ka janye, ka dakatar da kanka da zuwa wurin? Dan matsalolin da ke kawo irin haka fa ba komai ba ne nan. In ka ce kana da shishshige ma mutane, Kukusa kai a inda ba a gayyace ka, ko kai ƙoƙarin kai kanka inda Allah bai kai ka ba, ba za ka bari a zo a kai ka ba. Duk hakan yakan iya faruwa in kana da irin wannan ɗabi'u. Ƙila kana da shishige ma mutane, a'a, kai ka raina matsayin da kake, kana son ka dinga mingling da manya, ba ka son ka tsaya daidai stage ɗin da Allah ya ajiye ka. To duk hakan yana iya faruwa, sai ya zamana za a ce, "No, ai kai ba ajinmu ba ne," ko kuwa a'a, ba mu ga mu ba tsararrinka ba ne nan, ko ka kalle mu, dressing ɗinmu da naka yaya yake? Dai da cewa akasari fa mu mata mu mun fi wannan abun. Dan namiji ko da yaya ne nan, ko da ba mai shi ne ba, namiji ma, bari ku ji in gaya muku, namiji bai ma dan uwan shi namiji girman kai, sai dai ya ma mace girman kai. Wallahi namiji wai ya haɗu da ɗan uwan shi namiji ya sha ƙamshi ko me, sai dai mace ya mata girman kai, ko mace ita take ma mace girman kai. Akasari mu mata ma yanzu ba ma maza girman kai, amma namiji shi yake ma mace girman kai yanzu. Ta iya yiwuwa shi jin shi yake shi wani ne nan, dan ba zai je ma ɗan uwan shi namiji girman kai balle har ya kai ga abin da zai ce zai je tozarta shi ba. Da fatan dai kun gane abin da nake nufi kuma kuna bibiya ta. Kuma dan Allah ina ƙara faɗi, kada ku manta fa da zuwa comment section domin ku yi mana comment. Akwai masu bin comment section, na gaya muku su ba za su iya yin comment ba, but za su bi comment section domin su ma su ji me ya same ku, ko wani shawarwari ku ka ijiye a comment section, wani shawara za ku ba da ga mai wannan tozarcin. Kada ka manta fa, an ce ko kare yana da rana balle dan adam. Ta iya yiwuwa ka tozarta mutum, sai ya zamana shine zai maka rana a wani wuri, ko kana da kai mai kuɗi ne nan, kana da hali, ka tozarta shi ta gefen da ya zo ka taimake shi da abin da kake da shi, kai kuma ka wulaƙanta shi, sai ya zamana kuma ka zo kana neman taimako, taimako da kake nema kuɗinka ba zai biya ka ba, matsayinka ba zai taimaka maka ba, sai dai ka ga cikin ikon Allah sai wannan kuma da ka disga ko wani nashi shi zai taimake ka. To a wannan sa'ilin, dan Allah, yaya zaka ji? Mu ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu canza, mu gyara halayenmu. A wannan lokacin da ƙila ya zo maka da ƙoƙon bararsa, ka wulaƙanta shi, ka disga shi, ko a ce ka ci mishi mutunci, dan Allah a wannan lokacin da shi ya zama shi ya zo ya taimake ka, ko wani nashi ya taimake ka, yaya zaka ji a inda kuɗi baya biyan buƙata, matsayi bai biyan buƙata, ko in ce sanayyan ka bai biya maka buƙata ba? Domin fa duk sanin ka da aka yi na yau da kullum a rayuwa, in fa baka taimako, ana nan fa ana recording din abubuwan da kake yi. In ma wasu ba su san ka ba, wasu sun san ka. A kaso 100 zai zamana in kana halayi mai kyau, zai zamana 99% sun san ka, sai 10% ne zai zamana ba su san ka ba in kana hali mai kyau, hali mara kyau kai. To zai zamana 10% ɗin nan kuma 99% ɗin nan kusan kaf ɗinsu 'yan uwansu ne nan. To dan Allah, yaya zaka ji? Koko yaya zaki ji dan Allah? Eh, mu mata, yaya zaki ji dan Allah? Domin fa mace ta disga mace tana jin ba komai ba ne nan, ko ki ga yar wanki mace kina shan kamshi, baya ga cewa kina manta komai na canzawa, komai na juyawa, mutum ya zo neman taimako ka wulaƙanta shi, wanda kuma ba abu ne mai daɗi, wanda kai da kanka in zaka koma ka yi nazari, ka yi tunani, yau idan da ni ne aka yi min wannan abun, yaya zan ji? Wani irin matsayi zan ji ne a ciki? Ko idan baka disga shi ba, ko in ce ka tozarta shi, ka ba shi kunya ba, ya ji.